Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne babi na 51. Sun yi landing lafiya ƙalau a can Yola International Airport. Bayan sun fito nan aka tsaya gaisawa. Kadi sai yaba kyawun da Aisha take. Sun koma gefe sun tsaya. Adil ko yana maƙale da ita, duk inda ta yi idanuwan jama'a na kanta domin ta yi mugun kyau kamar a sace ta. Suna tafe Abi ya zo da murmushi a fuskarta ta ce, "Ina yini? Lafiya Aisha, ya kike?" "Alhamdulillah." Ya juya gun Fauzi da ke kauce-kauce ta ce, "A ƙawata, yau Allah ya yi kin zo garinmu. In Aisha ya gida? Lafiya." Daga haka ta juya Yazid ya ƙaraso yana mata magana. Ta kalli ta ce, "Sai mun haɗu a gidan mom. Bye." Adil ya ce zai biyo ta, haka kuwa suka tafi tare da shi cikin motar gidansu Dr. Din. Abi kuma ya tattara matansa suka wuce gidansa da ke cikin family house ɗin nasu. Mamma ta yi murna sosai, sai kallon Aisha take gaba ɗaya ta canja, ga Adil da sun daɗe ba su gan shi ba. Murna kamar ta haɗiye su. Tuni Yasmin ta iso, dama tana zaman jiran isowarsu ne. Ga Siyam wacce ta tsufa a gidan. Don Dr. Al'amin har ya bata takardar saki su ya mata. Bata damu ba, ta ci gaba da zuwa ofis hankali kwance, har maza sun fara mata tururuwa ta ce bata shirya ba. Can gidan su Dr. Din kuwa Dada har kuka sai da ta yi lokacin da ta ga Ahmad. Din da ya murmushi yake, yau burin Dada ya cika, ga ɗan gaban goshinta ya dawo gida. Tuni ƴan uwansa mata sun zo ganin sa, gidan ya cika da ƴan uwa. Dada na ta riƙe da hannun Yazid tana share hawaye. Lokacin da zai auri wannan ƴar inyamuran na nuna rashin amincewa ta, ashe da rabon za ta haifa min jika. Ga can Faratu har yau ko ɓari bata taɓa ba, bare haihuwa. Kai Allah mai iko. Murmushi Din ya bai ce komai ba. Ƙannensa sai dariya sunan suke. Ahmad na zaune kusa da Dada mahaifinsa ya shiga, dama tun ɗazun yana tare da baƙi. Zama ya yi bisa kujera yana kallon sa kafin ya ce, "Allah mai iko, yanzu wannan yaron ɗan Ahmad ne?" Dada ta yi taraf ta ce, "Ni kaina sai mamaki nake. Malam, ga yaro kamanni har ya ɓaci." Babu wani mamaki cikin ikon Allah, haka Allah ke ikonsa, amma ina fatan ta yi shahada kafin ta rasu ko? Sunkuyar da kai ya ce, "Tun kafin na aure ta sai da na musuluntar da ita." Masha Allah, haƙiƙa ka yi ƙoƙari. Allah ya bada lada ya karɓi ibadunmu. Amin baba, don Allah ku yafe min. Ya ce, "Babu komai, duk da dai ka yi kuskure na bijire mana." Da dare Abi ya je gun Baffa Malam ya zuba masa kuɗi ya roƙe su akan su je gun baban Aishu. Ya musu magana komawar Aisha gidansa. Malam babu kunya haka ya tashi ya je gun baba ya zayyana masa zancen komawar Aisha gidan Abi. Murmushi baba ya ce, "Wannan ba maganarsa ba ce. Idan Aisha ta amince babu abin da zai hana ta komawa, idan kuma ba ta so babu mai tilasta mata." Jiki a sanyaye malam ya koma ya faɗa wa Abi yanda suka yi, don haka ya yanke zuwa wajen Aisha da kansa. Ya san maybe idan yi dace ta amince ko saboda Adil da ya maƙale mata. Gidan su Din kuwa ya fito ya faɗa wa Dada batun auren da yake son ƙarawa. Ta yi murna sosai duk da cewa bai faɗa mata Aisha zai aura ba. Ya ce ta faɗa mahaifinsa gobe ya je nema masa auren. Saboda ya ga take-taken Aisha sai kaucewa take duk lokacin da ya kawo batun neman auren, shi yasa ya yanke hukuncin ba zai faɗa mata ba. Yazid kuwa yana can wajen Aisha tun da yamma Dr. Din ya kai sa tare da Ahmad ɗin suka je. Don haka da dare Ahmad ya silale ya koma ba tare da ya sanar da kowa ba. Kai tsaye gun baba ya je ya gabatar da kansa a matsayin ya zo neman izinin auren Aishu. Ya faɗi sunan mahaifin nasu, baba ya yi murna ya karɓe sa hannu biyu. Ya ce babu matsala, ya je ya gama magana da Aishu. Idan ta amince shi kenan. Duk lokacin da suka daidaita sai a yi auren. Har ya faɗa baba cewa shi ne mahaifin Yazid, kuma yanzu haka Yazid na cikin gidan gun Aishu. Ya daɗe yana gabatar da kansa da inda suka haɗu a can Saudi. Gidan Faruk sun yi hira kafin ya yi musu sallama ya tafi. Baba yana jinjina lamarin aure Aishu da alama sai an kai ruwa rana da Abi, yana mamakin Abi da har ya iya dawowa ya ce zai maida ta gidansa, har ya manta yadda aka yi sakin ya kuma dawowa. Aisha ta sanar da su cewa ta dawo, ya yi murna sosai amma jikinsa ya yi sanyi saboda last time da ya mata maganar aure mahaifiyarsa ta nuna rashin amincewarta saboda ganin Aisha bazawara ce, ta ce ba ta son ya fara da bazawara sai dai ya auro budurwa kafin ya ƙara da ita. Ya rasa yadda zai ɓullo wa lamarin, yana kunyar faɗa mata abin da ke faruwa, don haka ya ce mata sai ya zo za su yi magana. Tare suka kwana da Adil da kuma Yazid a gadon Mamma, Siyam kuma tana can ɗakin su. Da safe baba ya samu saƙon Sheikh Muhammad bin Ali cewa zai kawo masa ziyara.
Don haka Baba ya kashe duk wani aikinsa. Ya zauna zaman jiran babban baƙon nasa, wanda duk faɗin jihar ake ji da shi ta fannin ilimin addini. Ya kira Mamma ta zo ta same su a falon sa ya ce, "Yau muna da baƙo na musamman, kuma ina tunanin neman auren Aisha ne zai kawo shi. Allah ya kawo su lafiya." Amin. Sheikh Muhammad bin Ali ne ya aika cewa yana nan tafe. Ikon Allah.
Bana kuma gidan manyan malamai za ta tafi kenan. Allah ya tabbatar da alheri ya sa gidan zamanta ne. Amin ya Allah. Jiya da dare yaron ya zo, ashe dai uban wannan ƙaramin yaron da aka kawo mata ne. Shi ne wanda yake son auren nata. Taɓe baki Mamma ta yi ta ce, kai Aisha akwai zurfin ciki. Ni kuma ce min ta yi yaron maƙocinsu ne a can Saudiyya. Eh, yaron a can yake da zama. To na ɗauka wannan tsohon saurayin nata ne. Bari dai mu jira zuwan nasa. Ƙarfe 11 suka jiyo dirar mota a ƙofar gidansu. Baba ya tashi don zuwa tarban baƙon nasa, amma sai me? Abi ne tare da Malam da wani ƙanin babansu Abi. Haka Baba ya tsaya jim kafin ya masa sannu da zuwa suka juya kenan ya ji ƙarar tsayuwar motoci kuma. Ya kalli Malam ya ce, Bismillah Malam, ku ƙarasa, gani nan zuwa. Ƙofar gidan ya fito, nan kuwa mahaifin su Din ne tare da tawagarsa motoci biyu suka taho da shi. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Miƙa masa hannu yayi suka yi musabaha kafin Baba ya masa iso. Sauran sun tsaya a ƙofar gida, daga Sheikh sai wani amininsa. Tare suka shiga cikin falon Baba inda Abi ke zaune a ƙasa, sai kuma Malam da ƙanin baban Abi. Gaisawa aka yi suna zaune Siyam ta yi sallama cikin ƙatuwar hijabi. Ta ijiye tire shaƙe da drinks kala-kala da cups. Ta risina ta gaida su kafin ta wuce ta ƙara dawowa da wani tire ta ijiye. Haka dai ta yi ta jidan kaya tana shiryawa sai da ta gama ta tafi. Sheikh ya kalli Baba ya ce, Alhaji Hamza, ashe dai 'yar wajenka Nura ke so. Masha Allah, na yi murna sosai, Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin ya Allah. Masha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba ɗan wajena Nuruddin shi ya ga 'yar wajenka Nana Aisha ya ce a zo a nema masa aurenta. Idan kun amince ko wani sati ne sai a ɗaura auren insha Allah. Da mamaki Baba ke kallon sai ya ce, Nuruddin kuma ko dai Ahmad? A Ahmad kuma Alhaji Hamza? Ai ni dai jiya ɗanka Ahmad ya zo nan da dare ya same ni ya min maganar neman aurenta. Na ce ya je su daidaita. Ikon Allah, shi Ahmad ne ya zo nan gidan neman aure? To haƙiƙa ni dai ban san da zancen Ahmad ba. Amma lallai Nuruddin ya samu mahaifiyarsa ya faɗa mata komai. Shi ya ce ta sanar da ni.
Lallai akwai rikitarwa cikin wannan lamarin. Ƙanin babansa Abi ya ce, Alhaji, ni ma nan mun zo neman auren ita Aisha ce, yanzu yaya za a yi kenan? Wani dogon gaurin numfashi Abi ya sake, yana jin zuciyarsa ta ruɗe kamar ya tashi ya je gun Aisha haka yake ji. Sheikh ya ce, ina ganin an samu saɓani ko Alhaji? Jiya da dare fa shi Ahmad ya zo nan gidan, ba shi ne mahaifin wani yaro ƙarami haka kamar ɗan Turawa ba? Tabbas shi ne, saboda shi Nura Allah bai ba shi haihuwa ba tukunna. To gaskiya ba zan ce komai ba Sheikh, sai dai mu ji ta bakin yarinyar. Eh, gaskiya hakan ya fi dacewa. Zan tafi Alhaji, a yi haƙuri ko gobe zan dawo idan aka daidaita komai. Na gode ranka ya daɗe, baka sha ruwa ba. A'a, jazakallahu khairan, na gode. Tashi yayi Baba ya masa rakiya har ƙofar gida. Abi kuwa yana can yana mamakin Nuruddin da ya sani ko kuma wani daban. Boss nata na ofis dai Nuruddin. Dama cin amanarsa yake. Zuciyarsa sai ta farfasa yake, haka ya tashi yana son magana da Aishu. Ya zama dole ta amsa masa tambayoyin da yake son ji. Da idanu suka bi sa haka ya fice daga falon, a bakin ƙofa ya haɗu da Baba. Haka ya wuce kai tsaye cikin gida. Aisha na falo tare da yaron tana danna wayarta. Ya shigo da sallama, daga ita sai pencil trouser. Ta ce, ni fa babu wata magana da ta rage tsakanina da kai. Fusgo hannunta yana faman janta. Siyam ta fito daga ɗaki tana kallon ikon Allah. Mamma na can bedroom nata bata san me ke faruwa ba. Aisha ta kasa ƙwace kanta da riƙon da ya mata. Bai sake ta ba sai da suka shiga falon baƙin nasu, nan ta sake hannun nata yana huci ya ce, dama ashe munafunta ta kike da ke da wannan Nuruddin ɗin, duk kun maida ni shashasha mara wayo. Ina masa kallon mutumin kirki ashe munafiki ne, yana neman matata ban taɓa sani ba. Kau da kai gefe ta ya fisgo ta da ƙarfi saura kaɗan ta faɗi, suna fuskantar juna. Ina miki magana ki amsa min. Idan na ki amsa maka me za ka yi? Na ce me za ka yi Suleiman? Wai ana so dole ne? Na ce ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ka fita daga rayuwata ma. Gwiwoyinsa ya zube a ƙasa ya haɗa hannayensa biyu tamkar zai yi kuka. Na roƙe ki please ki taimaka ki amince a maida auren mu Aishu. Ki dubi girman please kar ka haɗa ni da Allah Abi. Ba zan iya komawa gidanka ba. Gidanka ya haramta a gare ni har abada, babu ni babu gidanka. Shikenan yanzu na rasa ki kenan Aishu? Ya faɗa kamar ƙaramin yaro. Haka suka koma gida cikin sanyin jiki da rashin samun nasara. Aisha kuwa a ɗaki ta yi sai kuka take, gaba ɗaya ta rasa mafita, zuciyarta ta karaya. Duk tausayi suke bata, ta rasa waye za ta zaɓa a cikinsu. Da yamma sai da ya kira ta akan gashi nan yana ƙofar gida. Dole ta saka doguwar hijab ta wuce keso ta masa iso. Ƙamshin turaren sa ya mamaye falon. Sid ma daga nan Ba daga nan ba ne a fagen kyau da iya ɗaukar wanka. Shekara nawa bai ganta a zahiri ba sai yau. Gaba ɗaya ya zuba mata ido yana mamakin kyawun halittarta. Baby, me ya same ki? Na ga you look pale. Bani da lafiya, Uncle Sid. Sorry, maybe stress na tafiya ne. Ya gida? Fine, alhamdulillah. Ya hanya? Lafiya lau, alhamdulillah. Shiru ne ya biyo baya, bai san ta ina zai fara maganar ba. Uncle Sid, please gobe ka turo a yi maganar auren mu. Waro ido yayi yana kallon ta, gobe gobe fa kika ce. Yes, gobe nake so, ko baka shirya ba? In kin gane akwai wata 'yar matsala ne, but I'm sure. Hannu ta ɗaga masa. Dakata, no need for explanation. Just tell me zuwa yaushe zaka zama ready. Kin san me Aishu, mom ɗina ce na ɗan samu problem daga wajenta. Murmushi mai sauti ta ce bata yadda ka auri bazawara ba ko? Da sauri ya ɗaga kai suna kallon juna. Sauke numfashi ta ce Allah ya baka mace ta gari. I wish you all the best. Aishu, ko dai dama ba son aure na ke yi ba. It's like baki damu ba, right? Ya kake so na yi? Na fara kuka? Dama na san baki wani damu da ni ba. Ni kaɗai nake ta haukana. Shikenan idan haka tunaninka ya baka. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Ni zan koma ciki. Kallon mamaki yake mata kafin ya ce ki bari mu nemi mafita, Aishu. Wani irin mafita, Sid? Za ka bijirewa mahaifiyarka ne saboda ni? Kawai just pray Allah ya sa hakan shine yafi alheri a gare mu baki ɗaya. Aish, ko dai kina son koma gidan mijinki ne? Dan jiya na gansa ta eriyan nan. Ko yanzu ya maida ki ne? Ko ya zo ya maida ki ne? Juya idanu ta ce please ka bar ni na ji da matsaloli na, okay? Okay, I will call you anjima dan na ga yanzu you don't want to listen to me. Tana tsaye ya wuce ta masa sallama kafin ta koma cikin gida. Siyam tana falo ta shigo ta zauna suka sauke numfashi. Tana sauke numfashi. Kallonta sai tana murmushi ta ce Anty Aisha mai farin jini kamar wata budurwa. Haka ake buga layi. Farin jini ko matsala, Siyam? Ni dai Allah ya sa kar hawan jini ya kama ni. Na gaji wallahi, wataran ji nake kamar kar na sake yin wani auren har abada. Haba anty, ya zaki faɗa haka? Just pray kawai. Said wallahi kullum magana ɗaya. Mamma ta fito da kicin ta kalli Siyam ta ce ki je ki tuƙa min tuwon nan. Tashi ta yi ta fita sannan ta maida hankali kan Aishu. Ke dama wannan uban yaron ashe ɗan gidan Sheikh Muhammad Ali ne? Waye Sheikh Muhammad Ali kuma ni Aisha? Mahaifin Yazid wai jiya suke ne ban gansu da mahaifin Yazid. Wai ina suke ne ban gansu da shi ba Adil ɗin? Suna gun baba I think. Don tun bayan sun fita sallah ba su dawo ba. Ke baki da hankali ne zaki bari su tafi su kaɗai? Tare da baba fa suka tafi. Oho, dama ɗazun ne kaka shi Yazid ɗin ya zo zancen neman aurenki shine aka samu akasi. Aure kuma Mammi? Ni fa ban turo kowa ba. Ikon Allah, to waye ya turo su? Yaran biyu aka ce da Nuruddin da Ahmad ko? Waro ido Aisha ta yi, Nuruddin kuma Mammi baki san shi ba ne? Mammi yana fa da mata mai bala'in kishi. Hararan ta yi, to ni na ce ki turo sa? Gashi nan dai sun zo shi da mahaifinsa, yaya da ƙani duk suna neman aure. Haba Aisha, me yasa zaki gwara kan ƴan uwa na jini? Gaskiya baki kyauta ba. Mamma ni fa ba laifina ba ne, kuma ban san cewa yaya da ƙani ba ne. Shi ɗayan tun farko ban amince masa ba, sai kawai na ce da taurin kai ne da shi. Yanzu mahaifinku ya ce a tambaye ki wa kike so, kuma ga can uban Adil ya dawo da ƙoƙon bararsa. Mamma ta faɗa tana dariya. Haɗe rai Aisha ta ce hauka kenan, ya manta cewa yana auren ƙawata da 'yar uwata. Ina ruwan namiji? Su ai ba su da kunya. Hira sosai suke har aka kira magariba. Siyam ta ƙarasa girkin ta kwashe sannan ta wuce ɗaura alwala. Da dare baba ya sa Mamma ta tambayi Aisha waye ta turo neman aurenta. Shiru ta yi ta kasa magana. Mamma ta ce shi yayan ne ko ƙanin nasa? Wanne zuciyarki ta fi aminta da shi? Shiru ta yi bata ce komai ba. Taɓe baki Mamma ta yi tun cikin hirar da suka yi ɗazun ta fahimci meye matsalar Aishu. Don haka a hankali za ta fahimtar da ita kuma ta kwantar mata da hankali. Ficewa Mamma ta yi ta koma ɓangaren baba. Ita kuma ta ɗauki wayarta tana son kiran Anty Amina. Call ɗin Dr. Din ya shigo wayar ta yi jim kafin ta yi picking. Assalamu alaikum yaya. Wa alaikum assalam, please I want to see you Aisha. Zan iya zuwa yanzu ko dare yayi? Shiru tayi tana tunani. Idan baki so ba matsala, idan baki so ba matsala, dama I need to talk ne. It's okay, let's talk on phone. Okay? Aisha, kina son Amadi? Tambayar ya zo mata unexpected kamar daga sama ya faɗo. Dan Allah ki bani amsa. Shi yasa na fi son a ce gani ga ki ina kallon ƙwayar idanuwanki. It is better. Kana zargina da ƙaninka ne yaya? No. Ko kaɗan. I want to know ne, kin san aure ba wasa ba ne Aishu. Abu ne na har abada, so idan kawai ka ce kana zargin ina soyayya da Ahmad, just it. Understand me please. You know why I asked. Saboda yau baba ya je zancen auren namu aka ce masa yaransa biyu ne ke neman auren. I was a mass How comes har zaki ba Amadi chance ya je ganin Dad? After all, ni na daɗe ina neman wannan damar, kin hana ni. You know it sound awkward, right? So masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.